Ba mu taɓa ganin an yi musabaka a gidan gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillah an zo an tara mutane, kuma abin da zai baka mamaki, wannan fa musaffa ce ta gwamna da ya cika murnar shekara shekara, ya ce a haɗa masa wannan musaffa. To mu mun ji daɗi saboda me? Ya tuna da Alƙur'ani, ya ce a karanta masa Alƙur'ani. To mu duk wanda ya ɗauki wannan, ko da kwa Kirista ne, ce so yake a zo a karanta masa Alƙur'ani, to mutum ne mai daraja, mai kima a gurinmu. Ko da zai kasance ko mun karanta Alƙur'anin nan ba tare da ya ba mu ko sisi ba.
Rahim, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulullah Nabina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Yau muna da manya-manyan baƙi wayanda za mu tattauna da su, wayanda kowa ya gansu ya san su akan abin da ya shafi hidima ta Alƙur'ani da tilawa Alƙur'ani da musaffa duk inda ka sani a Najeriya. A kusa da ni akwai Gwani Misbahu Aliyu Baba Gwani, Shatiman mahaddata Alƙur'ani.
Almajiri. Almuhajiri.
Sannan kuma ga gwamnan mahaddata Alƙur'ani da Kuri da Maimai mai Kano da kewaye.
Ƙwarai kuwa.
To muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A duk wanda aka ji magana mahaddata Alƙur'ani, an san magana ce ta tsangaya.
Gaskiya ne.
Kuma an san magana ce ta masu kishin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
To zan fara da Gwani Misbahu Baba Gwani, Shatiman mahaddata Alƙur'ani.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
A matsayinka na shatiman mahaddata Alƙur'ani kuma ɗan gwagwarmaya a tsangaya.
Na'am.
Ana gwamnati a wannan ƙasa.
Na'am.
Ana demokuraɗiyya kusan shekaru 20 da wani abu.
Na'am.
Shin akwai wani roman demokuraɗiyya da kuma tsangaya kuka samu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wato ka faɗi magana mai girma kuma mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Akarmakallahu Imam. Wato abin da yake da akwai guda ɗaya, magana ta gaskiya, ita gwamnati faɗi ne da ita.
Haka.
Sannan su kuma almajirai yawa ne da su. Akwai ɓangaren almajiran da suke almajirai bayyanannu. Akwai almuhajiran da ni da kai duk ba mu san su ba. Amma ba mu isa mu cire su daga cikin tsarin almajirci ba ko kuma koyo da koyarwa irin na tsangaya. Amma almajirai ne. Hasali ma wa'annan su suka fi yawa. Sannan kuma akwai yadda gwamnati take da faɗi, irin yadda mubasharan almuhajirai suke da alaƙa ta kai tsaye da gwamnati. Akwai kuma almuhajiran da su kuma ba bayyanannu ba ne, kuma su ma suna da alaƙa ta kai tsaye da gwamnati. Da haka iya abin da ya zo tunaninka, iya abin da idonka ya gani, iya abin da ka riska, da iya wannan abin zaka iya hukunci. Wannan shine a taƙaice.
Haka ne.
Misali, gwamnati, idan ka ɗauki gwamnati kamar mu da muke a jihar Kano a yanzu, za mu ga abubuwa mabambanta daga garuruwa mabambanta. Misali, idan ka ce Gombe ana gine-gine, idan ka ce ga Katsina can za a yi musu gine-gine, idan ka ce Zamfara an yi gine-gine, idan ka ce Bauchi an yi gine-gine, idan ka ce Jigawa an yi gine-gine, idan ka ce Yobe an yi gine-gine, an ba da abinci Na tsangayu.
Na tsangayu.
To idan ka ce a jihar Kano ba a yi gine-gine ba, to dole kuma ka kawo me aka yi.
Na gane.
Dole in ba gine-gine ba ai za ka samu wani abu.
Dole. Ma'ana kana nufin idan can sun fi mu da gine-gine, Nan Kano watakila mu kuma akwai wani abu su kuma da suka fi Na gane.
To za ka samu. Suka fi can. Misali, duk lokacin da zaka ga masallaci, to dole wannan masallacin yana buƙatar masallata.
Haka.
Shin masallacin shine ginin sai fi muhimmanci ko kuma gina masallata?
Masallata, gaskiya ne.
To wannan kenan. Idan muka ɗauki jihar Kano, magana ta gaskiya, bisa adalci da yaƙinin abin da muka riska, gwamnati tana bakin ƙoƙarinta wajen gina su ainihin alarammomin. Da haka dole mu gode mata.
Haka ne.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da haka idan ka gode masa sai ya ƙara maka. Dan haka abubuwan da muke gani na gine-gine a wasu jihohi muke da san da kishin ai mana, to abinda ake yi wa wasu daga cikin alarammomi na gina rayuwarsu, to mun gode. Wannan godiyar da muka yi wa gwamna ko kuma gwamnati, to daman shi mulki sifa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Tunda Ubangiji in ka gode masa ƙarawa yake, to da haka gwamnati mu ma muna yi mata godiya da ta ƙara mana da wannan manyan gine-gine.
Na'am, na gane.
Wannan shine a taƙaice.
To in ka ce ana gina makaranta Alkur'ani da alarammomi, wani zai ce shin akwai wasu mutane da aka ware ko aka ba su jari ko aka kai su aka ba su wani tallafi, ko kuma me kake nufi da wannan Taimakon da aka yi na gina alarammomi?
Na'am. Abin da na riska, sanin kowa ne gaba ɗaya alarammomi duka. Ba ina so in yi wa gwamnati kamfen ba ne ko in yabe ta. In na yabe ta ma a matsayina na ɗan ƙasa ba laifi ne ba. Amma abin da yake da akwai guda ɗaya, duk lokacin da alaramman da yake buƙatar agaji guda ɗaya aka agaje shi, a kyawun zuciya da tsarkin rai irin na almajirai wanda suke karanta Alƙur'ani kullum, saboda shi Alƙur'ani wanke zuciya yake.
rai irin namu na
Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Zaka samu alarammomi zuciyarsu a wanke take. Duk lokacin da Alaramma guda ɗaya ya samu alkhairi, sai ga gaba ɗaya alarammomi suna cikin farin ciki, suna cikin murna.
Gaskiya ne.
Yanzu kwanaki aka raba kallahu ban karasa ba, kwanaki akwai ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a jihar Kano ya samu limamai da alarammomi, wanda yake a cikin limaman can zaka samu akwai alarammomi da yawa, wanda yake kuma a cikin alarammomin can zaka samu akwai limamai da yawa. Ya gwangwaje wasu daga ciki da mashina, wasu da motoci. Da haka duka alarammomi suka yi shewa gaba ɗaya, suka dinga murna, suna yi masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan addu'a da fatan alkhairin da suke masa shi yasa har yanzu ya je wasu daga cikin manyan tsangayunmu yake mana gine-gine.
Yake gine-gine.
Don haka duk lokacin da kaga wani Alaramma wani alkhairi ya sami ɗan tsangaya, shi bai taya shi murna ba, yana ƙoƙarin kushe wannan abin ko kushe, to wani hikidi ne a zuciyarsa.
Eh, na gane.
Eh, wani hikidi ne a zuciyarsa. Amma in alkhairi ɗaya ya samu ɗan tsangaya, an ɗan tsangaya dubu ne suke murna.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne a taƙaice. A kowa farin ciki yake.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Zan koma ɓangaren gwamnan mahaddata Alƙur'ani Sidi. Kwanakin baya na ga an yi masafa a gidan gwamnati.
Na'am.
Kuma na ji ga gwani Misbahu yana yabawa da irin abubuwa da aka yi a alarammomi.
Na'am.
To wannan masafa da aka yi tana daga cikin abin da shi gwani ya gani yake yabawa akan abin da aka yi, ko kuma bayan ita akwai wasu abubuwa?
To, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. To, alhamdulillah, alhamdulillah, wato mu a matsayina na ɗan musaffa Alƙur'ani, wanda kawai mun tsinci kanmu a cikinta ne, a cikinta muka taso. Tun ana yi da wani abu, tun za mu iya tafiya da kuɗinmu mu tafi, mu je mu dawo ba tare da komai ba, kawai don mu je mu yi tilawa Alƙur'ani. To kuma sai yanzu Allah ya sa aka zo aka ce za mu shiga ƙauye, mu shiga birni, mu je gidan mawadata, mu je gurin wanda ba shi da shi, mu tafi riga, mu je koma ina ne. Sai aka zo aka ce an zo an haɗa tilawa kuma a gidan gwamnati. A matsayina na ɗan Kano, wanda kuma nake da wani mukami na jagorantar matasa a jihar Kano. To mu abin farin ciki ne da iya a zo a ce an kafa musaffa Alƙur'ani a gidan gwamnati, wanda mun san ba mu taɓa ganin an yi musabaka a gidan gwamnati ba. Amma alhamdulillah an zo an tara mutane, kuma abin da zai baka mamaki, wannan fa musaffa ce ta gwamna da ya cika murnar shekara-shekara ya ce a haɗa masa wannan musaffa. To mu mun ji daɗi saboda me? Ya tuna da Alƙur'ani, ya ce a karanta masa Alƙur'ani. To mu duk wanda ya ɗauki wannan, ko da kwa Kirista ne, ce so yake a zo a karanta masa Alƙur'ani, to mutum ne mai daraja, mai kima a gurinmu. Ko da zai kasance ko mun karanta Alƙur'anin nan ba tare da ya ba mu ko sisi ba.
Gaskiya ne.
Dan da yawa akwai waɗanda in suka ce a zo a yi musu musafa, soyayyarsu da Alƙur'ani ce take sa mu iya haɗo musu mutane a karanta musu Alƙur'anin nan. Wasu masu zo kai zaka ba su kuɗin mota.
Allahu akbar.
Saboda kawai sai gashi ana yi a gidan gwamnati.
sai gashi ana yi a gidan
Sai nake cewa in Allah ya yarda daga nan sai bila.
Gaskiya ne. To gwamna, a matsayinka na gwamna mahaddata Alƙur'ani, bayan wannan musafa da aka a gidan gwamnati, me kake tunani in a ce ga ka ga gwamna zaka ba shi shawara akan abin da shafi Qur'ani da tsangayi?
Na'am. Na'am. Gaskiya abin da zan ba wa gwamna shawara shine, zan ce masa to 'yan tsangaya suna da buƙatu, musamman ma babbar buƙatar 'yan tsangaya ita ce, mu ba albashi muke buƙatar gwamnati ta rinƙa bamu ba.
Gaskiya ne.
Ɗaukan nauyin almajirai a dinga ciyar da su, wannan mun san ba lallai ba ne ko da an ɗauka ya ɗaure ba. Amma da a ce za mu samu gine-gine, abin da ya shafi a gina mana tsangayu na gurin kwana, ba wai a je can wani ɓangare a gina makarantar tsangaya ba, a ce an ɗauki wannan ma an gina 'yan boko aka gina ba almajirai aka gina ba. Amma a zo a samu makarantunmu wanda wasu ba su da gurin ma, wasu kuma suna da gurin, a zo a gina almajirai tsangaya da gurin kwana. To ni gaskiya wannan shine babban abin da zan ba gwamna shawara.
Na fahimce ka.
Kamar yadda aka yi a zamanin gwamnatin baya. A je wani guri a gina tsangaya kawai ga tana ce ta almajirai ce.
To
Ƙarshe ma ya zama ga awaki ne suke kwana a ciki.
Ai wannan
Kai ka fi son a je gurin malami.
Eh, to ai shine.
In yana da waje bai da shi a Gida, a rusa a gina.
a gina masa, in babu shi a sai masa. Yawwa, to wannan ni shine. Amma duk wanda zai gina wa almajirai makaranta, ya je can wani guri ya gina tsangaya, ya ɗibi malamansa daban ya sa, ya ce ya ɗebo almajirai, wannan dai kawai wani tsari ne da yake so ya kwaikwayi 'yan tsangaya, amma ba tsangaya ce irin tamu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To duk wanda suka yi wannan dai muna gode musu. A dalilin me? Man la yashkurun nasa la yashkurun laha.
Gaskiya ne.
Dole in mutum ya abu ko ya yake ka gode masa saboda ji daɗi ya ƙara. Amma inda mu tambayar mu za a yi, za mu ce a zo a samu makarantun da suke na tsangaya ne, a zo a yi gini a cikin su, in babu gurin a siya a buge, inda gurin a buge a ɗora bene. To wannan mu shine babban abin da 'yan tsangaya suka fi buƙata.
Gaskiya ne. To Allah ya saka alheri. Zan sake koma wajen Gwani Misbahu Aliyu Baba Gwani. Gwani Misbahu Aliyu Baba Gwani.
Almuhajiri.
Kwanan nan mun ji wani yaro ya yi ta'addanci.
Na'am.
Wanda ta'addancin nan an ce an kashe yara ɗaya har guda shida da mahaifiyarsu.
Hasbunallahu wa ni'mal
Wannan abu ya ɗaga hankalin jama'a matuƙa da gaske.
Gaskiya ne.
Me za ka ce dangane da wannan, kuma me kuke tunani ke kawo irin waɗannan abubuwan a cikin al'umma?
Wannan na farko dai, subhanallah, subhanallah. A matsayina na almuhajiri ɗan gwagwarmayar tsangaya, ina amfani da wannan damar in isar da saƙon ta'aziyya ta ga kafatanin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Da fatan wannan bayin Allah, Allah ya gafarta musu. Wannan shi uban nasu mai gidan, mijin ita mamaciyar gaba ɗaya, Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri. Wato har kullum abin da nake kallo, kuma wannan maganar na daɗe ina maimaita ta, idan ka kalli mutanenmu na baya, ɗan shekara 50 ɗin baya ya fi ɗan shekara 18 ɗin yanzu nagarta. Meye dalili? Saboda 75 a cikin dukkanin mutumin da ya shekara 40, 50 zuwa sama, za ka same shi ainihinsa ɗan makarantar allo ne, ɗan tsangaya.
Gaskiya ne.
Wannan a cikin 'yan makarantar allon nan babu ɗan boko, babu masarauci, babu ɗan kasuwa, gaba ɗaya duk wanda shekarunsa ya kai wannan zai gaya maka cewa ainihin makarantarmu makarantar allo.
Ma'ana ko da ɗan boko ne, mai sarauta, makarantar allo.
Ko da ɗan boko ne, ko mai sarauta ne, ko ɗan kasuwa, Ɗan sanda ko soja, in dai shekarunsa ya haura 40, mafi yawancinsu 75 a cikin ɗarinsu 'yan makarantar allo ne.
Ne sai in ƙara mamace 80.
Sai ai a ka'ida in aka ƙididdige zai iya kai 90.
Gaskiya ne.
Da haka wannan tarbiyyar da suka samu, su kuma iyayen bayan sun gano fa'ida da amfanin makarantar allo, kuma cewa malaman tsangayun nan babu mutanen da suke taimakawa tarbiyya irinsu. Don haka raba daidai ake yi na tarbiyyar tsakanin iyaye da malaman makarantar allo. Hasali ma malami ake ba 70 a cikin 100 na tarbiyyar. So tari idan yaro ya yi ba daidai ba, sai uban ya ce ku je ku gaya malaminsa. Ma'ana ko da mutum ya tafi kasuwa ko wajen aiki, yana da kyakkyawan zaton cewa malamin layin gidana, wannan malam babban da kake gani, shi wannan malam Nura, shi ne tsare yaran nan, Shi wakili na ne.
Wakili na ne.
Don haka dukkaninsu suna da yaƙinin cewa ko bana nan, wannan alaramman yana zai kula min da 'ya'yana irin yadda zai kula da 'ya'yansa, zai kula min da gidana irin yadda zai kula da gidansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mafi yawanci haka malaman suka taso tare da iyayen cikin kyakkyawan zato da tsarkin zuciya. Don haka sai aka samu akasin haka, cewa wa'annan alarammun ba su iya ba, ba su da gogewar zamani, don haka bari a jarraba zamananci. Don haka dukkanin wannan fitintunun da kake gani, bibiyar zamananci ko kuma kwaikwayar zamananci shine abin da ya haifar da ita. Shawarar da nake so na bayar, dukkanin mutane da za su yi tunani su gano babu wani abu da zai gyara mutanen yanzu sai abin da ya gyara mutanenmu na farko.
Gaskiya ne sosai.
Don haka ku ɗauki 'ya'yanku daga farkon al'amari, ku kai su tsangayar Alƙur'ani, ku samu malami mai tarbiyyar Alƙur'ani ku bashi ya riƙe muku 'ya'yanku ya koyar da su. Amma wai yanzu zamani ya kai wai yaro shekara 3 a ɗauke shi a kai arniya.
Ana tunanin
Yaro a ɗauke shi a kai shi makarantar baka san matan nan ba, baka san suwaye yan uwanta ba, baka san malamin nan ba, baka san kawai ya zo ya yi gini mai kyau a unguwa, ko a ɗauka a kai shi wai an kai shi wai naziri.
Kaga dole a samu matsala.
Dole ka kuma hatta mutane ya kamata su gano cewa hatta a nursery din, abinda aka ya fi shahara a da shine hatta yaran zaka dinga ganin su da blackboard, dan ƙananan alluna na rubutu, ana ba su a koya musu ABCD a jiki. To ya kamata ka hankalta ka gano cewa wannan allon akwai wata fa'ida da take tattare da shi. A to tunda har za a bada allo a koyar da wancan, to a fara koya littafin Allah a jikin mana.
Gaskiya ne.
To don haka in har Allah ya sa mutane suka hankalta, suka gano cewa tsari na koyo da koyarwa tsangaya shine abin da yake kawar da ta'addanci.
Wato na fahimce ka dai, rashin mai da hankali akan abin da ya shafi sa yara a makarantun allo samu tarbiyya yana daga cikin abin da ya kawo wannan Da rashin tausayi.
shine abin da ya shine abin da ya jefa al'ummar mu ta yau cikin wannan ta'addancin. Wannan shine
Sannan kuma makarantar allo kamar suna dan bada security ma unguwa.
Gaba ɗaya ai kariya ce.
Sai ga Ake almajirai sai ga ko sata ba a yi.
Kwarai da gasken gaske, lalle lalle.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Zan koma gurin wani Sidil Faruk, gwamnan mahaddata. Eh, ko in ce da kuri da maimai. Me kake so ka ƙara akan maganganun da ka fara ɗazu?
Na'am. Wato abin da nake so in ƙara jan hankali akan mutane. Akwai wani profesa da ya yi wani rubutu a gidan wani jarida da na ga yana cewa ya kamata duk waɗanda suke kai yaran su makaranta ko a dinka kama su ne ko a dinka yake faɗa dai, saboda bai san menene Alƙur'ani ba. Wanda Alƙur'ani shine Allah yake cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wato abin da nake so mutane su gano, duk wanda ya ɗauki ɗansa ya ɗauke shi kai shi makaranta allo, yana so na farko dai an yanke alaƙarsa da mahaifiyarsa, an jona ta da Alƙur'ani. Shi mahaifin kansa ya yanke alaƙarsa da kansa, ya jona ta da Alƙur'ani. Ya yanke alaƙarsa da abokansa, ya jona ta da Alƙur'ani. Ya yanke alaƙarsa da garinsa, ya jona ta da Alƙur'ani. Ya yanke alaƙarsa da duk danginsa, ya jona ta da Alƙur'ani. Ya yanke alaƙarsa da duk wani abu da zai ji na daɗin rayuwa, ya jona ta da Alƙur'ani. Watan wannan jonin da ya yi, duk duniya duk wanda aka yi haka an sallame shi tun a duniya, an sallame shi a lahira. Watan abin da nake so in faɗa, duk waɗanda suka ɗauki 'ya'yansu suka kai su, sun haƙura duk wata alaƙa. To duk wanda ya ba ɗansa amana Alƙur'ani, ya gama masa duk wani gata.
Ya gama
To yanzu alhamdulillah mu symbol ne. Dan ni ina ji a raina a ce a gama kafa tsangaya gaba ɗaya, ni kaɗai na samu shari'a ta dalilin tsangaya, ina ganin an ci riba.
Gaskiya ne.
Saboda mu mun san inda muka taso, mun san kuma a lokacin da muna yara me hankalin me yake ɗauka. Ana ɗauke mu aka kai makaranta, gaba ɗaya lissafin mu duka ya canza. Muke ji ma mai isa ma wai tuntuna ma ba a kawo ba.
Kakka manta.
Na'am.
Mutane suna kallon zahiri ne.
Na'am.
Ana ganin kamar idan mutane suka yi boko, suka yi digiri, suna zama 'yan siyasa, suna yin kuɗi. Wasu alamomin su ba sa yin kuɗi ne?
To wai sun manta da Khalifa Khadimul Qur'an ne?
Isyaku Rabi'u.
Khalifa Isyaku Rabi'u rahimahullah.
Ba shi da digiri.
To sun manta da Allah ya ji ƙan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi.
Gaskiya ne.
Sun manta da cewar dukkan wa'annan wanda na lissafo iya su kaɗai sun ishe mu fitila.
Gaskiya ne.
Wanda duk kuɗin ka don mulkin ka sai ka tsuguna a gaban su.
Ka manta da Gwani Musamman ma gashi nan.
To
Kamar wani mashahurin ɗan kasuwa.
To saboda haka da yawa ƴan uwanmu suna gama rubutun Alƙur'ani su zo su shiga makaranta su yi digiri, su zo su fi ƴan bokon ma da suka yi abin nan. Tunda alhamdulillah mu yanzu da muna da takardunmu na zamani bayan mun yi Qur'ani.
In na fahimci ba wai muna kyamar bokon bane.
Na'am.
A'a, amma yaro yana ƙarami a bawa Qur'ani shi.
Wato idan mutum ka tusa wa ɗanka alkhairi kafin ka tusa masa sharri, idan sharri ya riga ya fara shigarsa, to idan alkhairin ya zama bai samu guri ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan Alƙur'ani ya ratsa yaro, yin bokon kwana nawa ne?
Gaskiya ne, Allah ya saka alkhairi.
Yawwa, muna ba wai muna sukar a'a, amma muna nuna mutane muhimmancin Alƙur'ani, ma'ana da kuma mu wanda suke ɗaukar ƴaƴansu suka yi makaranta, duk yaron fa da shekara 10 zai iya riƙe kansa. Amma wani yana da yaron da ɗan shekara 15 duk ya ɗauke su ya kai su makaranta. To wa'annan yaran fa in ya dawo da su ko baya komai za su iya riƙe shi. Amma duk ya haƙura da wannan abu saboda sai, amma wasu suna ganin kamar a'a an kasa riƙe su ne. To wannan ba haka bane, kawai soyayya ce ta Alƙur'ani.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan shirin namu ba zai tsaya a nan ba, dole za mu ɗora saboda ina son yi tambaya akan jan hankali akan masu kai 'ya'yansa makarantun Alƙur'ani da kuma malaman da suke koyar da Ƙur'anin domin su ma ba su shawarwari. Amma sai a shiri na gaba insha Allah, saboda lokaci za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum.